Masu kallon mu, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na hantsi, wanda yake tattaunawa akan muhimman abubuwa waɗanda suke faruwa ko kuma suke gudana a cikin al'umma. A yau shirin namu zai fara da ɗaya daga cikin malamanmu wadda take fitacciya ce ko kuma ce sananniya a tsakanin 'yan uwa a da'ira na harka gaba ɗaya, musamman kuma a ce a yankin Kaduna. Insha Allahu za mu tattauna akan muhimman abubuwan da suka shafi 'yan uwa ne, musamman kuma abin da ya shafi sistoci. Tunda mun yi babban kamu, za mu so ta gabatar mana da kanta tukunna kafin mu ci gaba, insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni dai sunana Lubabatu Alhassan, su suna min inkiya da cewa Lubabatu Anguwar Ma'azu.
Shi wannan shirin namu na hantsi, kamar yadda Bahaushe yake cewa daga gidan kowa, to wannan karan ya leko gidan sistoci ne. Za a tattauna akan wani issue wanda kuma yana damun mutane musamman a wannan lokaci. A wannan yanayi yanzu da muka samu kanmu a ciki, za a iya cewa harkar nan yanzu ta zama kamar al'umma haka, kuma akwai sistoci da kuma burazu waɗanda yake matasa ne masu tasowa, kuma yanayi yana haifar da suna buƙatar aurarraki idan lokacin aurensu ya yi. Misali, idan sista ta girma tana buƙatar brother ko miji wanda za ta aura. To daga cikin matsalolin da ake kuka da shi a wannan ɗan tsakanin shine kamar an samu wani yanayi da aka samu kamar su sistoci a yanzu sun fi so su auri wanda ba brother ba. To shine muke so mu ji menene yake faruwa ne, shin wannan abun yana faruwa a tsakanin sistoci, kuma in yana faruwa me ya haifar da shi?
Alhamdulillah, ala ayyi hal, kamar yadda ka gabatar da bayani cewa yanzu halin da muka tsinci kanmu, 'yan uwa, muna aurar da 'ya'yanmu ga waɗanda ba burazu ba, ko kuma su sisters ɗin wasu sun fi so su auri waɗanda ba burazu ba. To, komi zai iya faruwa, amma ni a nawa tunanin ko a tawa mahangan ina ganin kaman rashin sanin menene hadafin gwagwarmaya shi yake kawo haka. Saboda matuƙar mutum a ce ya san menene hadafin ita tafiyar, to ba yanda za a yi mace sista wacce take gwagwarmaya tafiyarta ta yi daidai ko kuma ta yi daɗi da wanda shi ba ya fahimci menene harkan ba, ko kuma a ce shi namiji masanin harka ko kuma ɗan gwagwarmaya a ce tafiyar shi ta daidai da wacce ba ta san hadafin ita harkan ba ne.
Baya kamar za a iya cewa su barazu, yawancin sistocin da aka aura musamman a can 80s haka 90s, za ka ga cewar ba waɗansu ba harka ɗin suke ba, wasu kuma an haɗu ne da su a harkan. Wannan abun kamar ba shi ne yanzu yake maimaituwa ba.
Eh to, zai iya yiwuwa shi ne yake maimaituwa, amma idan ka kwatanta ɗabi'unmu ko in ce mu'amalanmu 'yan uwa na wancan lokacin da kake magana da na yanzu, akwai bambanci. A wancan lokacin za ka ga brother shi ne ya fahimci harka, zai samu mace wanda bata fahimci harkan ba cikin luɗufin Ubangiji, saboda akwai ɗabi'a. Za ka ga in ya aure ta ya zauna da ita zuwa wani lokacin za ta fahimci menene ake nufi. Kuma cikin yardar Ubangiji za ka ga ita ma ta fa'idantu da wannan baiwa ta imani. Saboda ko ba komai yanda aka nuna mana, malamanmu suka tarbiyyantar da mu, musamman in ce shi jagoran tafiyar malam kenan hafizahullahu, yanda ya tarbiyyantar da mu Ya ba da tarbiyya a wancan lokacin, kuma burazan suka siffanta da irin wannan tarbiyyar. Yanzu mafi yawanci ba kan wannan turba ake tafiya ba. Tunda menene, a wancan lokacin in ka kwatanta burazun da suke wancan lokacin, za ka gansu masu mujahada, masu kyakkyawar ɗabi'a. In ka yi mu'amala da su za ka ce madalla. Wanda kuma an nuna mana cewa ɗabi'a ita ce addinin mutum. Wani ɗabi'ar shi kawai za a gani ta burge, sai a karɓi addinin shi. Wanda yanzu akasin haka. Za ka ga shi kanshi burazan ma da za ka tsare shi ka tambaye shi menene manufar al'amari, ba zai iya maka wani cikakken bayani ba. Babu ɗabi'a, babu tarbiyya. In ma ya maka wani abu, ba za ka taɓa cewa ya san su wane ne Ahlul Baiti.
To amma malama, ba kya ganin kamar wannan zargin za a ɗora shi ne akan su mata, su da su ne ba su, na farko dai a matsayinsu na iyaye, na biyu kuma a matsayinsu kuma na mata waɗanda suke ɗora mazajensu akan abin da ya dace, ƙila ko su ne ba su yi abin da ya kamata a wannan ɓangaren ba?
To ban gane laifin da za a ɗora kan.
Eh, a ce an ce tarbiyya ana ganin tarbiyya a gurin iyaye mata ne. To sai ya zama cewar ita matan ba ta ɗora 'ya'yanta akan haƙiƙanin turba na ita harka ɗin ba, da wannan mujahada da sauransu. Ba ta ganin wannan shine haifar da irin wannan matsalar da yanzu kike kuka da ita, cewa yanzu ba a samu irin wancan tarbiyya da ɗabi'a da ake da shi a baya ba?
Za a iya, haka ne, za a iya ɗora laifi akan iyaye mata, amma kafin a ɗora laifi kan iyaye mata, dole akan iyaye maza za a ɗora, tunda shi namiji shine jagoran gida.
Uba shi baya nan, yana can wajen fafutukar neman abinci da za a kawo a kula da iyali.
To ko yana can neman fafutukan abincin da za a kawo ma iyali, ai ba neman abincin ne kawai nauyin da Allah ya ɗora mishi ba. Akwai nauyin kula da iyali. Dole ita matai ya yi tarbiyyarta, tarbiyya ta addini. In yayi wannan shine ita ma za ta iya tarbiyyar ƴaƴayensu tarbiyya ta addini. Amma in ya zama shi bai san me ake nufi ba, bai tarbiyyantar da ita ba, ta yaya za a yi ita kuma ta yi tarbiyyar su? Muna kan fa ka manta, muna magana ne kan auren, muna aurar da 'ya'yanmu ga wanda ba 'yan gwagwarmaya ba. Yanzu ni ma zan tambaye ka, shin uwa ce take aurar da ɗiya ko uba?
Ai, wannan abu ne da ya shafe su gaba ɗaya, su suke zauna su tattauna sai su fitar da matsaya a tsakaninsu.
Ina son ka bani amsa gamsasshiya. Misali, idan wani ya shigo gida, a ce kai mijina ne, sai wani ya shigo yana son 'yanmu ya aura. Ni nike da ƙarfin bashi aure ko kai?
To idan ni mijin Hajiya ne fa? To ai za mu yi la'akari da wannan. Akwai wannan abun yana faruwa wanda yake da yawan waɗansu mutanen ba su da ta cewa akan abin da ya shafi iyayensu. Iyaye matan nan dai da ake magana su suke tafiyar da komai a gidan.
To yanzu ka yarda laifin iyaye maza ne ko? Tunda me yasa ka zama mijin Hajiya?
Saboda yanayin riƙon wannan gida yana hannunta, komai da komai ita ce.
Ce min za ka yi kawai rashin sanin hadafin rayuwa ko kuma rashin sanin menene ya ɗoru a kanka. Matuƙar uba bai san abin da ya ɗoru a kan shi ba, to lalle ba za a samu ingantacciyar tarbiyya a cikin gidan shi ba. Ballantana har a ce 'ya'ya matan da ya haifa ko kuma yake tare da su cikin gida suna da tunanin hangen wane ne ya dace.
To amma malama, ana fa kokawa da cewa kamar fa su yaran nan fa a yanzu ba su ma san harkar ba, ba su san hadafin ta, ba su san suka dosa ba, dan haka ma ba gaba ɗaya ma, dan haka ba su ma damu da su auri wanda zai taimake su zuwa ga ci gaban gwagwarmaya ɗin. Wanda kuma wannan kuma ana ɗora shi ma da laifin dai akan 'yan uwa mata.
Eh, to lalle wasu ba su san hakan ba, amma wasu kan sun sani. Don misali, su kansu masu neman 'ya'yan namu waɗanda ba 'yan gwagwarmaya ba, ba kowane gida za su je su ce za su nemi aure ba. Su sun san wani gidan in an ce su je, sun san bai shigowa gare su. Don haka kawai ni magana ta ba wai ina ta'assubanci ba ne na Wai in wanke mata. Lalle mace tana da laifi in har ta sake cikin gidanta 'ya'yanta suka taso babu tarbiyya. To amma babban laifi yana kan iyaye maza ne, abin da nake so a fahimta.
To yanzu a yaya za a warware ita wannan matsala ɗin? In abun a ce malama yanzu ki kawo shawara ga 'yan uwa a gabanki, ɓangarorin guda biyu, sisters da brothers, ta yaya za a warware ita wannan matsala?
To lalle ta hanyar da za mu iya warware wannan matsala, na farko dai mu yi karatu. Shi ne babban matsala. Rashin karatu ko in ce jahilci shi yake kai mu zuwa ga kowace irin taɓargaza. Matuƙar muka dage muka yi karatu, to wannan abu bayan wani ɗan lokaci zai warware. Mu yi karatu, mu karantar da 'ya'yayenmu, saboda in ka yi la'akari ko ka yi tsokacin yanda tafiya take tafiya yanzu, mafi yawancin wasu gidajen lalle ba su ba ma 'ya'yan da suka haifa hakkin da ya hau kansu. Wannan hakki ne, wannan shi ne ba su tsayuwa bisa tarbiyyarsu ta janibin ilimi. Kakan dage ne da tarbiyyar 'ya'ya sai Allah ya tallafa maka. Kuma tarbiyyar nan ba wai za a zauna cikin gida ba ne a yi ta yi kaza bari kaza, yi kaza bari kaza. Dole sai an haɗa da zuwa makaranta a yi karatu. In aka ce rayuwa akwai ilimi, to ta sha bamban da mara ilimi. Kamar ɗazu da na ce maka akwai gidan da su masu neman auren ba za ma su leƙa su ce suna son 'ya'yan gidan ba. Abin da ya sa na ce haka, saboda a yanzu haka a harka muna da 'ya'yan da lalle ba kowa ba ne zai zo ya ce yana son su su saurare shi. Akwai kuma waɗanda su ba su damu ba. To gashi nan ba abin mamaki ba ne za ka ga wani gidan ma a ce yarinya ga ta amma tana da manema sama da ɗaya, ko kuma ma tana can tana samartaka da wani alhali iyayenta ba su san shi ba, wanda ko a ƙa'ida tsari na shari'a ba haka aka nuna mana ba. Ana so mutum in ya ga yarinya yana so, kafin ya mata magana ya nemi izini na magabatanta, iyaye ne ko mariƙa ko ma dai waye wanda suke jagoranta al'amarinta. Amma sai ka ga ba haka ba, sai ka ji yarinya can, ka ji yarinya can, ka ji yarinya can. To kaga wannan komai zai iya faruwa, kowa ma za ta tsaya ta yi magana da shi. To a yayin kuma da ta kawo shi cikin gida, kaga nan kuma nauyi ai ya koma kan iyaye. Su ya wajaba a kansu su dage su yi iya bincike a kan shi, wanda ina ganin mukan samu akasin haka ne, wanda in har muka ci gaba da wannan tafiya to akwai illoli da dama. Akwai illoli gare mu da su 'ya'yan da kuma ita kanta tafiyar gwagwarmaya. Tunda ba ita tafiya ta gwagwarmaya ana so a yi ta tsantsa ne bisa nizami. To in aka ce ana haka, ana haɗa auratayyan nan da wanda ya san manufan gwagwarmaya da wanda ma bai san menene harka ba, ko kuma wanda ma bai fahimci su waye Ahlul Baiti ba. To gaba-gaba in aka haifi 'ya'ya sai kaga ana araba da su. Wanda wannan da yawa ya zame mana darasi, waƙi'an nan da ta faru mun ga abubuwa daban-daban, ko kuma in ce mun ji labarurruka daban-daban, wanda wani labarin in ka ji shi abin takaici ne. Za ka ga buraza wanda ka san buraza ne ya yi shahada, matar shi ba sista ba ce, ba ta ma san me ake nufi ba. Aƙalla ƙila suna da 'ya'ya uku, huɗu zuwa biyar, ta kwashe 'ya'yan ta yi tafiyarta da su, ba mu ma san inda 'ya'yan suke ba. To kaga wannan ai ba ci gaba ba ne a tattare da mu. Wanda tun farko mutum, to me manzo ya ce kamun ma mutum ya yi aure, shi kanshi namiji kafin ya yi aure ai ya bincika nasaba, ya bincika ɗabi'a, to amma ya bincika addini. To ba ma haka, sai kawai mutum ya auro mace ya zo ya aje ta cikin gida, manufa kawai ta haifa mai 'ya'ya.
Tana haifa mai 'ya'ya, ya za su taso, ya za su taso, ba a wannan la'akari. Wanda shi kuma tsari na rayuwa ba haka yake ba. Kamar yadda aka nuna mana, ana so in kamun ka fara abu to ka yi tunanin meye ƙarshen shi. Haka manzo ya ce, in za ka aikata al'amari to ka duba aƙibar shi, meye ƙarshen al'amarin. Saboda shi lamari na aure ana yin shi ne zama dindindin, ana yin shi ne har abada.
Kallon mu, nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri na hantsi wanda muka tattauna da Malama Lubabatu Alhassan akan issue ko kuma matsalar da ta shafi zamantakewa ko auratayya tsakanin yan uwa brazu da sistoci. Bayan mun ji nata, to kuma za mu ji na wasu. Nan gaba ma za mu ɗauko muku su samarin da 'yan matan, su ma mu zauna da su gaba ɗaya mu tattauna mu ji shin me yasa ne kowa yake hangowa na waje, don mu ji dai inda ba matsalar take don a samu zaren warware ta insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.